Don haka ku daina jin tsoron makiya za su kashe ku. Ai an ce za a kashe wani, ai an ce za a kashe wani. Wallahi jama'a, 1995, 1st October 1995, muka zo daidai karatun Aqidatu Tahawiyya inda ne magana akan Shehu Tijjani. Garin nan ya rikice. Na ce no going back. Abin da na faɗi yana nan intact in its entirety. Duk abin da na faɗi gaba ɗaya keke da keke, na ce ba ja da baya, ko ɗaya ban rage ba. Na ce kuma in aka koma za a ƙara gaba, na haka sharhi za a yi. Me ya faru a lokacin nan? Sai suka fito suna barazana, ai wallahi za mu kashe shi, ai wallahi za. Mahaifina ya ruga da gudu ya samu mahaifiyata, to gashi nan sun ce za su ta ce kai ka rabu da su, kai ba malami ba, ni ba malama ba, dan mun haifi malami na ruwanmu da rikicin malamai. Kuma 'ya'ya nawa aka kashe a wurin kulab? Kai dan an kashe naka a masallaci ba daraja ba ne? Ka rabu da su su kashe shi. To wannan su ne irin nasihohi da wasiyoyin da muke son mu ji daga irinku. In ya zama tsohuwa ce a ɗaka ba ta tunani da tsoron kisa, me yasa kai kana daga cikin waɗanda suke cikin tarago a cikin tafiyar amma kana tsoron kisa? Me yasa kake tsoron kisa? Yanzu Malam Ja'afar da aka kashe shi, tsakani da Allah, cire shi daga duniyar mu, koma duniyar 'yan bidi'an, farin jini ko bakin jini yayi?